Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu yi nazari game da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke game da shari'ar Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, da ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda a cikin satin da ya gabata kotun ta yanke hukunci cewa Dr. Nasir Yusuf Gawuna shi ne halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, kasancewar mai girma Abba Kabir Yusuf bai cika sharaɗin ɗan jam'iyyar NNPP ba bisa sharuɗa da dokoki na Najeriya. Bayan yanke wannan hukunci, mutane suna ta kace nace, mai suka na suka, masu yabo na yabo. Waɗanda ke goyon bayan Abba Kabir Yusuf abin bai musu daɗi ba, kama da kan mabiyansu na gaske 'yan jam'iyya waɗanda suka zaɓe shi da kuma 'yan abu ya rima a sha kiɗa, kowa na faɗin abin da ya ga dama. Yayin da ɓangaren Gawuna masoya ke ci gaba da nuna murna kuma suke nuna cewa wannan shine hukunci na daidai wanda aka yanke. To a cikin wannan shiri za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Murtala Asada, ɗaya daga cikin malaman jihar Sokoto, inda ya tsokaci game da dalilan da suka sa, wato kamar yadda ya kira, aka ƙwace, ake ƙoƙarin ƙwacewa Abba Kabir Yusuf gwamna a baiwa Gawuna. Wanda na so a ce malam ya yi amfani da wani lafazin wanda ba kalmar ƙwace ba, kasancewar hukunci ne da kotu har guda biyu ta ainihin wato ko yanke, kotun ƙorafi da kotun ɗaukaka ƙara, wanda yanzu abin da ya rage shine kotun ƙoli. Da haka akwai kuskure a ce ƙwacewa kai tsaye, duba da kasancewar kotu ta yi amfani ne da shari'a da dokoki wanda Najeriya ta tanada. Duk da yake daga ɓangaren su mabiya Abba Kabir Yusuf suna ganin hakan a matsayin kamar ƙwace ɗin ne. To amma kuwa a bisa ladabi ga doka, duk abin da aka ce an yi amfani da tsarin doka kuma aka karanto ga lauyoyi, ga alƙalai, duk duniya tana ji, ba za a kira shi da suna ƙwace ba, sai dai in hukunci bai ma baka ce baka gamsu da wannan hukunci ba, domin da'iman ita kotu adala ce. Kaɗan daga cikin abin da zan ba mu misali da shi shine mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi amfani da dokar da a ainihin tsarin mulkin Najeriya ya bashi na ya ruguje wato dukkan wasu gine-gine waɗanda ake ganin ko ake zargi ko bincike tabbatar da cewa an gina waɗannan gine-gine ba a bisa ƙa'ida ba, ko kuma a'a, wasu kadarori ne na gwamnati aka siyar da su, aka cefanar da su ga wasu, kuɗaɗen ya koma ga aljihun wasu mutane. To kaga a wancan lokaci, duk da kasancewar mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi amfani da doka, amma cewa ake ya yi zalunci, ya yi wa mutane fin ƙarfi, ya yi musu danniya, amma da doka ya amfani. To irin yadda can da doka ya amfani, nan ma da doka ya amfani. Da wanda ya ce Abba Kabir Yusuf zalunci ya yi abin da ya aikata tare da cewa ya yi amfani da doka, da wanda ya ce Abba wato gwamnati ta yi ƙwace ko ana ƙoƙarin yi masa ƙwace yanzu, kusan duk hukuncin su ɗaya, domin duka sun yi amfani ne da dokar da tsarin mulkin Najeriya ya ba da. Sheikh Murtala Asada, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi tsokaci game da ainihin dalilin da suka sa ake ƙoƙarin yin waɗannan hukunce-hukunce ba iya jihar Kano ba. A cewar malam, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana so ta ɗore a zaɓe na gaba ya zama da cewa ita ce ta koma mulki, sai take amfani da abin da take gani za ta iya amfani da shi na siyasa domin yin murɗiya ko wani abu makamancin haka ga wasu waɗanda ba sa tare da ita, saboda suna jin tsoron kada Alhaji Atiku Abubakar ya nasara. Wanda wannan magana ta Malam Murtala Asada tana daga cikin irin maganganun da ya jima idan ya yi su muke kyautata masa zaton cewa yana yin abinsa don Allah subhanahu wataala. Ta wannan magana, iya fahimtar Malam Murtala Asada, wannan shine gaskiya. Hatta wancan gyara da na masa, na gyara ne kawai don gudun wato furta kalmar da za ta iya zamewa matsala wata rana. Amma in ban da haka, dole sauran maganganun Malam Murtala Asada ya san adawarsa da ɓangaren su Atiku da kuma soyayyarsa da su Tinubu, ba da za a yi alaƙanta shi da son duniya ko wani abu makamancin haka. Da haka tsagwaron son gaskiya ne ya sa Malam Murtala ya yi waɗannan maganganu wanda za ku ji a cikin wannan bidiyo da zan gabatar muku a yanzu.
Ta taro ma arewacin Najeriya wasu abubuwa waɗanda ba za su haifan mata ɗa mai idanu ba. Abin da ya kamata ku sani, ku dibi irin yadda ake kashin mutane arewacin Najeriya. Yau a kashe, gobe a kashe, jibi a kashe. Yanzu fa da Sokoto da Zamfara da Katsina, ku diba irin yadda kullum sai an kashe mutane. Amma ba shi a gaban gwamnatin Najeriya ba, abin da a gaban gwamnatin Najeriya zaɓen 2027. Mi ka nuna haka? Duk wata jiha da ake ganin cewa akwai matsala, ya za a yi a yi ƙoƙari a amshe ta. Wannan magana ba ta wa 'yan siyasa daɗi, amma ko ba bari muka yi ba.
Kuna fahimta? Abin da ya kamata ku sani, shi Allah yana jinkiri ga azzalumi har Allah ya kama shi, iya kama shi kuma bai kurcewa. Abin da ka faruwa yanzu yana iya haifar da yaƙin basasa arewacin Najeriya. Domin zalunci, duk sadda ka bi dan adam ka kai shi bango, to in ya waiwayo, ku ɗauki misali da dabba. Idan ka bi musa ta diba dama da hauni babu wurin wucewa, mi take yi? Dawowa ta kai ta yi hanya inda ka biyo ta. To in an haka talakawa ga bango, abin da zai biyo wa baya shine ɗaukar doka ga hannu, wanda ba mu fata. Amma tsakani da Allah, gwamnatin Najeriya abubuwan da ta kai yanzu shina nuna cewa mustaqbal na 'yan Najeriya akwai matsala, ana iya samun barkewar yaƙi arewacin Najeriya. Ina ishara da abubuwan da ka faruwa na shari'o'i. Abinda ya kamata ku fahimta, alƙalai Najeriya, alƙalai, manyan alƙalai Najeriya sun zama yaren 'yan siyasa. Mika nuna haka? Daga cikin abin da ka ishara ga wannan magana, ku diba babban alƙalin babban kotun Najeriya, Supreme Court, kotun Allah ya isa. In ba ku manta ba, shekaran jiya ranar Alhamis akwai wani taro da an kai, sai gashi yana taro da wasu jigajigan 'yan siyasa waɗanda suke fadar shugaban ƙasa, su ne 'yan gaba-gaba. Tsakaninku da Allah, mi zai hana 'yan an ka amshe ma wani jiha tai yayi zaton cewa an zalunce shi? Ba zai yi alƙalin da zai yi ma hukunci kuma ka gane shi tare da wanda ka jayayya da kai ba. Akwai matsala ko ba matsala? To wannan yana cikin abin da ya kamata hukumomi su gyara. Kuma duk mai lahiyayyen hankali, mai lahiyayyen basira, ya san abubuwan yanzu da ka juyawa Najeriya. Komi rashin basirar ka, ka san abin da an muhari shine gwamnatin Najeriya yanzu tana son ta yi irin abin da Isra'ila kai, wato ci da ƙarhi, ko ka yi biyayya gare mu ko mu kashe ka dole, irin abin da ƙasashen duniya kai. Ku ɗauki misali da Kano, ku ɗauki misali da Zamfara. Tsakaninku da Allah, ko a hankalci an ka barka, gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Kano ita adda gwamnatin jiha, ita adda gwamnatin tarayya. Lahiyanci a lahiyayyen hankali, wa adda dama ta yin magudin zaɓe? Wa adda dama ta yin magudin zaɓe? Mutanen da adda soja da 'yan sanda da duk wasu jami'an tsaro. Amma tare da haka an ka zo an ka jefa ƙuri'a, Allah ya kashe su. Tsakaninku da Allah, hankali na ɗaukar a zo a ce a aiwai an yi kaza, an yi kaza? To ba muna cewa kotu na kasu yi ayyukansu ba, amma dai akwai ƙara'in waɗanda sun ka nuna akwai lauje cikin naɗi. Ni ka nuna haka? Duk wanda a arewacin Najeriya ya san abin da yasa an ka amshi Kano, rashin yadda Kwankwaso ya mara mu Bola Tinubu baya. Da ya yadda lokacin da an hakira shi ya bi manuhohi na jam'iyyar APC, tsakaninku da Allah, alama ta nuna ana amsar jihar Kano. To ashe kenan yanzu dole ka bi mu ko mu amshi jihar ka. Wannan shi abin da ya faru jihar Kano kenan. Abin da ka gaggasta haka shine abin da ya faru ga Wike, bakin kafiri Wike. Dalilin da yasa gwamnatin Bola Tinubu ta jawo shi, yana hada da wa? Yana hada da Atiku Abubakar. Yau kowa ya sani, kila in akwai wani wanda Atiku ya hikiyayya da shi arewacin Najeriya, babu kamar Murtala Bello. Amma wannan ba zai hana mu mai adalci ba bisa ga ka'ida: wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Don haka yanzu gwamnatin Najeriya da an ga kana da alaka da Atiku Abubakar, to yanzu ana amshi jihar ka. Wannan yasa bayan Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ma gwamnatin tarayya tawaye, ya ki yadda ya mara musu baya a bashi minista, sai kuma an ka gane shi tare da Atiku Abubakar, Atiku ya kawo mai ziyara. Don haka sai sun ka shafa ma idanunsu bula cewa ko ta wani hali sai an amshi gwamnatin Kano. To kuna tsammanin cewa amshi gwamnatin Kano wannan zaluncin Allah zai ƙyale? Allah ba zai ƙyale ba. Haka in kun ka komo, na faɗa muku Wike goyon bayan da yabba Bola Tinubu yana faɗa da Atiku Abubakar, shi yasa an kai mi an ka jawo shi an ka bashi minista. Wani na iya yi ma na ya ce to ai ga Bauchi can PDP na, ya an kai an ka tabbatar ma Bauchi. To sani abba kai ba, gwamnan Bauchi takun sakar da ya kai tsakani ne da Atiku Abubakar shi ya ja mai an ka bar mai jihati. Mi ka nuna haka? Shine wazirin Bauchi kira ɗaya ya ce yana kira a yi taro a goya ma Atiku Abubakar baya, gwamna ya ce a sauke shi. An kai ta rigingimu kenan. Gwamnatin Bola Tinubu ta gano ni, ta gano gwamnan Bauchi ba ta da matsala gare shi. To ku kalli Zamfara, su adda gwamnatin tarayya, su adda gwamnatin jiha, su adda soja, su adda 'yan sanda. Tare da haka an ka zo an ka jefa ƙuri'a, kuma ba inda Allah ya wa'azi kamar Zamfara dun Najeriya. Can an ka samu ƙato kusan 10, mutum guda ya masu kai. Ga tsohin gwamnoni, ga mataimakan gwamnoni, ga duk wani wanda ka jin wani na, amma Allah ya gama su gaba ɗaya ya kare su. To da sun ka gano ba su iya faɗan, ba su iya yaƙin, shi babban makirin sai zo ce ma shugaban ƙasa, ai duk yawon da gwamnan Zamfara ka yi America yana yi ma Atiku hanya na don a amsa takardun Bola Tinubu. Kuna fahimtar makircin? Yana yin hanya na ga Atiku Abubakar. Don Allah, Atiku Abubakar local champion na da za a ce sai wani ya yi mai hanya? Amma saboda faɗan, to shi na saƙon ka ji an hito da cewa an roshe wata local government. Ni abin da nika ciya mutanen Zamfara, ku dai ku kun ka zaɓi gwamnan ku. To yanzu ga dama nan ta zo, ko da Supreme Court ta ce a je a yi zaɓe, Ku kare mutuncin ku, ku kare ƙuri'a ku. Su Bello Turji da su Ado Aleru sun gama shiga gidan gwamnatin Zamfara. Maganar su koma gidan gwamnatin Zamfara bata taso ba. Mu abinda muka ci, gwamnatin Najeriya ta ji tsoron Allah. Duk wanda ya cancanta ya ci zaɓe a bashi. Wannan hawargin yara na, kada ku ja muna kashe-kashe arewacin Najeriya. Allah ya yi ta faɗa muna Alƙur'ani ya kare waɗanda sun kahi ku matsayi. Alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Allah ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce alam yarau kam ahlakana min qablihim. Shahid a cikin ayar, wato ka'ida da malamai suke cewa al-ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Wato alam yarau, e ba su sani ba, ba su gani ba, kam ahlakana min qablihim min qarnin, da yawa mun ka halakar da waɗanda aka gabanin su na tsararraki. Kam ahlakana min qablihim min qarnin. Allah ce makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, mun tabbatar da su a bayan ƙasa irin tabbatar da ba mu yi muku ba. In Bola Tinubu na ganin wato gwamnatin Najeriya a hannu ne, an yi sarakuna da shugabanni da suke mulkin duniya sun kai makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a bayan ƙasa, ma lam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Allah ce wa arsalna samaa alaihim midraran, muka turo musu girgije yana zubo musu ruwa wani irin zuba, domin midraran ala wazn mif'al, siga ce ta mubalaga, an kai musu ruwa, albarkatun ƙasa sun ka wadata, balle mu da kullun ca aka tattalin arziki yayi ƙasa, babu man hetur, babu kaza. Allah ya ce wa arsalna sama alaihim midraran wa ja'alna anhara tajri min tahtihim, muka sanya ƙoramu suna gudana ƙarƙashin su, komi lahiya lau. Ga tekuna nan, ku da tekun Mambila ma ya gagare ku. Allah ce fa ahlakanahum bi dhunubihim, muka halakar da su da laihukan su, wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, muka kawo waɗansu mutane waɗanda ba su ba. Ya Allah, kaka kama mu da laifin wawayen mu. Ya Allah, wannan ƙasa da ake son a kawo mata tashin hankali, Allah ka kawo mata zaman lahiya. Ya Allah, duk wani wanda ke nuhin ya kawo mana tashin hankali arewacin Najeriya, Allah duk inda yake, Allah kai muna magani ne. Ya Allah, wannan musiba da ke damun arewa, ya Allah ka sa muna hannu gare ta. Abin da ya kamata ku sani, ku kalla ku ga su 'yan jari hujja na yau, ku kalla ku ga abin da sun kai Filatu. Wai Filato ma an amshe an ba APC, wato sun aka yi 2027, ko ka yi APC ko a kashe ka ko a kai ka gidan yari ko a tura ma EFCC. Muna roƙon Allah, duk wanda ka son sai ya kawo ma mutane matsala, ya haifar musu bala'i, Allah kakka kai muna shi 2027. Allah ko ka kai muna shi, Allah ka sa a yi siyasar ba da shi ba. Allah ka hana mai tsayi, Allah ka hana mai zama, Allah ka amshi lafiya ga jiki ne. In yana da nufin gyaruwa, Allah ka gyarar da shi. Allah duk wanda an ka zalunta arewacin Najeriya bai da ƙarfi, Allah ka kwato mai zaluncin da an kai mai. Allah kai ka ƙarfafa wanda an mai rauni. Allah duk wanda an ka zalunta, Allah ka ƙarfafa shi. Allah ka isan ma musulunci da musulmi. Musulmin da ake kashewa shugabanni ba su damu ba, sun yi kunnen uwar shagu. Allah in suna da rabon shiriya, Allah ka shiryar da su. In ba su da rabon shiriya, ya Allah kai muna maganin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.